To madalla, masu kallonmu da sauraronmu a tashar Muhasa TV da ke lamba ta 170 a decoder Star Time da kuma a tashar FM a mita 92.3 a zangon FM a Kanon Dabo. Assalamu alaikum, sunana Muhammad Awal Suleiman. A yau muna tare da zan iya cewa kuma tamu ta yi babbar kamu, tunda mun kamo ɗaya daga cikin jigajigai manya waɗanda suka jima ana yi da su a abin da ya shafi harkokin kasuwanci da cinikayya a ciki da wajen Najeriya. Wannan kuma ba wani ba ne illa Alhaji Ahmed Rabi'u, wanda a yanzu shine babban manajan darakta na tashar tsandauri da ke nan Dala, inda ake kira da Dala Inland Dry Port. Alhaji Ahmed Rabi'u ya taɓa riƙe mukami na kwamishinan ciniki na nan jihar Kano, ya kuma taɓa riƙe shugabanci na cibiyar cinikayya na nan jihar Kano, sannan kuma a yanzu haka shine mataimakin shugaba na wannan cibiya ta harkokin kasuwanci ta ƙasa baki ɗaya. Alhaji Ahmed Rabi'u, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Madalla da wannan dama, Allah ya sa albarka a cikinta.
Amin. Lura da cewa sau da yawa mutane kowa yana da ra'ayi a abin da ya shafi kasuwanci, abin da ya shafi cinikayya, abin da ya shafi ciniki, saboda ana samun abin da yake mai na kuɗi. To yau za mu tattauna da kai dangane da babbar kujerar da kake riƙe da ita na abin da ya shafi wannan tasha ta tsandauri. Mutane da dama ba su ma san menene ake nufi da tashar tsandauri ba.
Masha Allah.
Fara daga nan.
To alhamdulillah, watakila kafin na bada ansa zan yi addu'a ga wannan gida yadda aka fare shi, Allah ya sa albarka a cikinsa.
Amin.
Wanda ya fare shi kuma Allah ya riko da hannayensa ya ƙara bashi nasara.
Amin.
Tun lokacin da ya fara muka yi ta magana ne ta sa ran zuwa yau gobe jibi sai Allah ya yi. Ko kuma ma'aikata da matasan ku da wanda suke tsafin hanna da suke nan tare da ku, Allah ya sa albarka akan dukkan ƙoƙarin ku. Allah ya sa albarka a wannan gidan rediyo, Allah da talabijin, Allah kuma ya sa ya amfana al'umma, Allah karɓe shi a ibada.
Amin.
To alhamdulillah, tashar Tsandauri tasha ce ta ƙasa da ƙasa. Kamar yadda muka sani, Allah ya raba duniya wajen kashi shida ne ko bakwai, wato abin da ake kira continent, kamar tsibirai ne. Afirka kamar tsibiri guda ɗaya ne. Sannan ƙasar Nasara kamar guda ɗaya ne, duk da dai da ɗan gefe-gefe da take. Na Amurka haka, akwai na Australia, to na Aisha shi ma kamar yadda suke duka haka a cikin ruwa ne ya raba duniyar ta ko'ina. Saboda haka al'ada ana ɗaukar kaya daga wata ƙasa wadda take wata nahiya zuwa wata nahiya ta jirgin ruwa ne, tunda an bar tsandauri sai kuma cikin ruwa.
Ruwa.
To al'ada ta zama cikin lokaci akan fitar da kaya daga nan Najeriya aika su wannan ƙasashe, aka kuma ɗauko kaya daga wannan ƙasashe zuwa Najeriya. Al'adar kawo kaya, kamar yadda na faɗa, Dala Inland Dry Port, tashar tsandauri ta Dala da take zawa ciki a ƙaramar hukumar Kumbotso, tasha ce ta ƙasa da ƙasa. Wato ana ɗauko kaya daga wata ƙasa wadda take cikin kan tsandaurinta tashar ta jirgin ruwa, ta zo tashar jirgin ruwa na Najeriya, ta ƙaraso kuma tashar mu ta tsandauri. Me yasa haka ta samu? Yawanci kamar yadda muka sani, ko mafi yawancin ƙasashe da suke gefen gaba ta kowace nahiya suna da tasha ta jirgin ruwa. Amma al'adance kuma akwai ƙasashen da suke cikin ƙasa wanda su kuma ba su da fuskar ruwa ta ko'ina, kamar makwabtan akwai kamar Niger, sannan cikin sauran ƙasashen Sahara wanda suke da dama iya tsakiyar ƙasa take, ba ta da gaɓar ruwa, ba kamar ka je can wajen Morocco ba ko Senegal ko ka je Tunisia wadda take da gaba wajen da in ka tsallaka shi zuwa ƙasar Nasara za ka tsallaka zuwa daga Tunisia ka tsallaka zuwa kamar Italy da sauran irin waɗannan.
Waɗanda ruwa ne yake zama tsakaninsu.
Ruwa ne tsakaninsu. Saboda haka in aka yi la'akari da ko kuma ƙa'idar da ake yi kasuwanci na ƙasa da ƙasa shine idan ƙasar ya kasance ba ta kusa da gaɓar ruwa, ƙasashen da suke da gaɓar ruwa dole tana da 'yancin ta kawo kayanta wannan ƙasar tashar ta jirgin ruwa, sannan ta ɗauki kayan ta kan tsandauri, wato kan ƙasa, ta tafi da shi zuwa gunda take. To sai kasance a ƙasa da ƙasa ma kamar Najeriya muna da gaɓar ruwa, daga gaɓar ruwan kuma zuwa inda muke ya kai tsawon kilomita 2,200 da 300 da sauransu, musamman 1,113 shine nisan mu daga tashar jirgin ruwa ta Apapa zuwa tashar mu ta tsandauri ta Dala wadda take zama ciki. 1,113 da 33, sorry, 1133 shine nisan tashar jirgin ruwa ta Apapa inda APMT jihar Lagos zuwa cikin tashar mu ta Dala.
Wadda take a Zawaciki, ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan dogon tafiya, abubuwan da yakan faru idan kaya suka taho daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, ƙa'idoji guda biyu ne. Ita ƙasar da za ta ba da kayan a taho da su, ƙa'idodinta suna nan na cewa ta yadda a fitar da wannan kayan akan wace ƙa'ida. Sannan kayan da aka kawo, ƙasar da aka kawo, ya zama na in an zo kayan sun zo, sai an duba ƙasar ta yadda a shigo da shi, akan wace ƙa'ida ta ce a shigo da shi. Bankin ƙasar ya sani, masu jami'an tsaro daga customs da DSS sun sani, sannan masu kula da mamaye yanayi irin su NESREA sun sani. Idan magani ne ko abinci, akwai NAFDAC, hukumar da take kula da wannan. Sannan uwa uba su kuma jami'an fito, wanda su suke cewa ga fitan da za a biya, wato import duty, su kuma za su ce kaza ya kamata shi ma a zaman an biya. Duk kayan da aka taho da su, yadda Allah ya sare jirgin sama, kamar yadda ya faɗa alƙur'aninsa mai tsarki cewa ana taho yana ya sarrafa ya taho a cikin ruwa da nauyi kamar yadda dan amfanin al'umma. To jirgin ruwan nan yana tahowa da kaya da kusan mota 1000 za ta ɗauka, mota 1000 trailer. Sakamakon haka, idan kayan nan suka taho suka zo tashar jirgin ruwa, sai fa motoci 1000 sun shiga gurin sun ɗauka. Sai kasance idan haka za ta faru, sannan kuma kowanne sai an bi wannan ka'idodin da na lissafa, sai kasance da kamar wuya, zai an ɗauki lokaci mai tsawon gaske. Sakamakon haka sai ya kasance an yi tsari da idan kayan suka zo wannan tashar jirgin ruwa, to waɗanda suke kusa da tashar jirgin ruwan su kawai za a bari su je su ɗauki, su bi ƙa'idojin nan su ɗauki kayan su. Wanda suke nesa kamar mu da muke fiye da kilomita 1000 daga gurin, to aka yi tsari cewa za a yi tasha ta tsandauri. Aikin da ake gabatarwa a can, maimakon a yi shi a can, za a taho a yi shi a tashar tsandauri ta Dala a Zawaciki, karamar hukumar Kumbotso, a wannan jiha ta mu mai alfarma. Aka yi la'akari da kuma idan motocin ne ma za su je can su ɗauko, akwai sauran larura. Saboda haka sai aka shirya cewa jirgin ƙasa ne zai ɗauko. Jirgin ƙasa zai iya ɗaukar 1/10 na kayan da jirgin ruwa zo da su a kowane gaba. Saboda haka idan aka ce jirgin ƙasa zai tashi sau biyu sau uku a rana, cikin kwana 2 ya ɗebe abin da jirgin ya zo, ko da duk abin da jirgin ya kawo za a fita da shi nan ne cikin ƙasa, tashar tsandauri. Saboda haka aka yi tashar tsandauri, ya zama na kawo kaya gare ta kuma ta mota za a kawo shi ko ta jirgin ƙasa ko ta yaya aka bi, an rage mutane su kai su kawo akan yin abubuwan da na faɗa na su tabbatar da kayan su ne, su tabbatar da kayan nan ya bi ka'idojin ƙasa, a su kuma jami'an kula na tsaro da waye da sauransu duk su yi aikin su. To duk wannan aikin an ciro shi an dawo da shi can. Saboda haka nan da an zo loda kaya za a yi cikin mota ko a ɗora a jirgin ƙasa a kawo su nan. To alhamdulillah, muna godiya ga mai girma ministan sufuri na ƙasa, Sanata Sa'id Ahmad Alkali, wanda ya sa ido tun da ya fara aiki, ya tabbatar da wannan titin jirgi na tsoho da muka sani, wanda a turanci ake kiran shi narrow gauge, wanda daman shine wanda tura mulkin mallaka suka shimfiɗa mana, cewa ya fara aiki har ya kawo kaya tashar mu ta Tsandauri daga Kurmi, Lagos kenan, ya sake ɗaukar wasu ya tafi Lagos da su, wanda su ma suna gab da isa a yanzu. Kuma kai kawon da aka yi na a tabbatar da wannan abu yayi, dole mu gode mai girma minista kuma da gwamnatin cewa ta sa ido wannan abin da zai kawo 'yan kasuwar Kano sauƙi an yi shi a yanzu. Saboda haka duk tsarin da ake magana gaba ɗaya, daga farkon yadda yanayin ita tashar tsandauri take, da tashar tsandauri da tashar jirgin ruwa, tashoshi ne na ƙasa da ƙasa, suna bin duk ƙa'idodin da aka shimfiɗa. Kuma an shimfiɗa abubuwan. Mu a ɓangaren mu na masu zuba jari mun gina gurin. Gurin yana kan fili hekta 200, hekta 35 daga ciki ita ce tashar. Duk komai da komai na ƙayata ta an yi, na musamman abin da ake kira a turance stacking area, wato tsandaurin. Shi a tsandaurin nan ta ɗauko sunanta. Shi tsandaurin ana iya ɗora kwantena kan kwantena har hawa biyar masu tan tan 30 a kai.
Saboda an gyara wurin.
An gyara gurin, an ƙarfafa shi. An ƙarfafa shi. Lokacin da muna gyara shi ma ana ɗebe wannan abin da ake kira a turanci top soil, ana ɗebewa muna isa ruwa. Saboda haka sai mun sa wannan sharp sand, wannan rairan yashin mai a haɗa da dutse a buga a matsayi a haka muka ta yi. Sannan aka zo aka yi ta, ya zama na za ka iya sa kwantena kan kwantena har hawa biyar, wato 30 30 har tan 150 a guri ɗaya. Shi yasa saukar jirgin sama a gurin abu ne mai sauƙi, domin titin ma ya fi na titin jirgin sama kwari. Haka muka yi shi. Saboda haka alhamdulillah, duk abin da za mu kuma ɗauki ma'aikata ƙwararru, mun bi ƙa'idodin da duk ya kamata na jami'an fito, mun bi ƙa'idodin da ya kamata na babban bankin ƙasa, duk al'amuran da ya kamata mu shimfiɗa mu yi, mun yi. Kuma alhamdulillah gwamnati ma ta zo ta yi mana nata. A yanzu 'yan kasuwa ne su ma sun je sun gani, muna tarurruka da su, muna zuwa gurin su, muna gayyata su. Kuma kamar wannan damar da wannan gidan rediyo talabijin mai alfarma ya bayar na a yayata al'amarin, kullum muna kira ga 'yan kasuwa cewa wannan gaba ce mai tasiri ga Kano da makwabtanta na.
Na cikin ƙasa da makwabtanta na kewayen ƙasashenmu cewa a zo wannan guri namu Dala, tashar tsandauri a Zawaciki, ƙaramar kuma Kumbotso Kano, a ga yadda muke da sharin da muka yi. Insha Allah fitar da kaya ya zama mai sauƙi ga wanda yake so fitar da kayan waje. Shigo da kaya ya zama mai sauƙi ga wanda duk yake so
ya shigo da su daga waje. To kafin mu dora, na san wani zai so ya tambaya, wannan tasha kusan za a ce haɗaka ce ta gwamnati ko kuma ta 'yan kasuwa ce?
Alhamdulillah, ita tasha ce wadda take sahalewar gwamnatin tarayya, domin amma tamu ce 100%, sai dai bisa lasisi, bisa izini. Dama ce ta gwamnati ta bamu, gwamnatin tarayya, cewa mu gudanar, mu zo mu gina gurin, mu sa kayan aiki, mu ɗauki ƙwararru, sannan mu tsaya mu kula, mu tabbatar da an gudanar da ita yadda ya kamata tsawon wani lokaci. Idan muka gabatar, muka samu, muka fitar da kuɗin, muka samu ribar mu, sannan sai mu mayar da ita kuma gurin gwamnati da damar a sake bamu wani zangon akan wasu sabbin ƙa'idoji. Saboda haka a gaba da ake ciki, haɗaka ce kenan.
Domin
a ƙarshe shi abin da ake kira concession, wato dama ce ta gwamnati ta bamu na wani lokaci, domin tashar ƙasa da ƙasa ba tashar kamar ɗan bata bace da kawai da ta da wanau. A'a, an yi ta tasha ce ta mallakar gwamnati ta sa ido, kamar yadda na faɗa, jami'an fito, a jami'an tsaro da 'yan sanda da DSS, duk masu kula da ɗumamar yanayi NESREA, duk wanda NAFDAC mai kula da cewa abin da aka kawo, duk waɗanda aka ce sai sun sa ido, kuma su ne masu sahalewa a shigo da kaya gurin ko a fita da shi. Ai abu ne wanda yake yasa dole dama ya zama ƙarƙashin mallakar gwamnati. Shi yasa mu ne muke da ita, mu muka gina kuɗin mu, mu muka kawo ma'aikata, muka kawo kayan aiki, mu muke gudanarwa zuwa wannan zangon.
To Alhaji Ahmed Rabi'u kenan, babban manajan darakta na tashar tsandauri ta Dala Inland Dry Port. Za mu ci gaba da tattaunawa da shi, amma bari mu ɗan tsayarta mu je sashen mu na tallace-tallace. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda ɗorawar ta dace. To madalla, masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda muke ci gaba da tattaunawa da Alhaji Ahmed Rabi'u, shugaban tashar nan ta Dala Inland Dry Port, wato tashar tsandauri ta Dala, wadda ya ɗauko bayani dangane da yadda suke gudanar da ayyukansu da yadda aka yi ma a wannan tasha ta samu. Za mu ɗora da tambaya ta gaba, Alhaji Ahmed Rabi'u. Wannan tasha taku, idan mutum yana buƙatar kayansa ya zamo ya iso jihar Kano, shi yana jihar Kano, maimakon ya ɗauki tireloli da daga jihar Legas ya taho, dole sai ya je jihar Legas, ko kuma a'a, daga nan tashar ku zai iya zuwa ya gabatar da bayanan kayansa, ya biya abin da zai biya? Akwai wani ɗan dama da ake samu ne na sauƙi da tsaro da kuma duk wani tagomashi da ya kamata a ce kayan mutum sun samu na kyautatuwa har zuwa lokacin da zai zuwa jihar Kano?
To alhamdulillah, tabbas yin amfani da jirgin ƙasa zai kawo sauƙi, amma ba ya da faɗin da zai wadatar da mu gaba ɗaya. Daga nan zuwa shekaru masu yawa da wuya ya ba mu fiye da 1 bisa ukun bukatunmu. Wataƙila sai in Allah kai gaɓar da ƙasar gaba ɗaya ta yi la'akari bayan an gama sabon titin da ake shimfiɗawa na wato standard gauge, sabon titin jirgi, in an gama daga Kano zuwa zai zo Kano, ya wuce Ɗanbatta, ya tafi Daura, ya tafi Nijar. Wannan in an gama shimfiɗa shi, shine muke sa ran cewa watakila za a samu kusan 40 zuwa 50% na bukatunmu. Motocin da ake amfani da su za a ci gaba da amfani da su har abada, sai an yi amfani da mota, domin akwai lokacin ba ta da za a kai gabar da jirgin ƙasa zai ɗauki lokaci, sai gwamnati ta yi da gaske za a kai gabar da jirgin ƙasa zai iya mana duk dogon zangon nan, wanda duk wanda yake so ya kawo kayansa ko ta jirgin ƙasa ko ta ita trailer. Abin da yake faruwa shine kowane kaya lokacin da ake sha'anin fitonsa akwai agent wanda suna ake kira custom Wakilai, shine custom clearing agent, wanda su abokan aikinmu ne, wanda duk yake kayan dama da su yake, su kuma sun san makama, za su zo gurinmu lokacin da aka fara, za su sanar da mu kafin ma kayan su zo, an san cewa wannan kayan da suka to daga wata ƙasa za a kawo su tashar tsandauri ta Dala.
wakilai.
Saboda haka mun riga mun yi tanadi ta ɓangarori guda biyu. Idan sun ɗora mana alhakin mu samu motar da za a ɗora da kuma ko jirgin ƙasa da za a ɗora da kuma tsarin da za a yi, wannan mu ne za mu Akwai yadda ake aika saƙon karta kwana da kuma tattauna ɗan adam, wato email. Waɗannan su ne ake da an fara ake yayatawa, ake sanin makama. Saboda haka a tafiyar da ake ciki, abubuwan da suke gabanmu a yanzu shine duk wani mai kaya da yake so ya fitar, yayin da ya riga ya zo gare mu, muka haɗa shi da jami'anmu, wakilinsa ko shi ya zo haɗa wakilanmu, sauran al'amura nan ake saita su kamar yadda na faɗa. Wanda zai harka nan na fitar da kaya, in ya riga ya kawo kayansa gurinmu ko ya zo ya haɗa da jami'anmu, ba ya da buƙatar ya tafi Kurmi ko ya tafi wata tashar jirgin ruwa ƙasa. Daga nan zai abin sa ya gama, kuma kayan za su tafi har ƙasar da yake so a duniya. Haka idan kayan da suka taho ne, an riga an samu saƙo ta ɗaura ɗan adam da na karta kwana, an san cewa kayan za su iso tashar jirgin ruwa ta Fatakwal ko ta Tinkan rana kaza, ƙarfe kaza. Saboda haka an yi shirin da sun zo su ma za a yi ƙoƙarin a taho da su gwargwadon yadda suka daidaita da wakilinsa da kuma jami'anmu. Tashar titin jirgin ƙasa, tasirinsa yawansa ba ya da iyaka. Na farko, maimakon mota takan ɗauki sati zuwa sati 2 kafin ta isa, shi cikin kwana guda ne. Maimakon a kashe miliyan 2.5 zuwa 3 a mota, shi a cikin ƙasan da miliyan 1 ne za a kashe. Maimakon waɗansu al'amura na hanya da ake tsatsarewa a ce kaza da kaza da irin al'amura da muka sani larurar hanya, shi zai ba wani wanda zai tsare shi, in ya riga ya taho ya taho. Sannan irin hatsari da yakan faru, an faɗa mana akwai kimanin abin da aka kisma na yawan motocin da idan suka taho, karanci kayan da suke cikin kwantena ɗaya sai ya jikata. Sannan karanci akwai kuma yadda aka kisma shi ma cewa karanci sai mota ɗaya ta faɗi. Duk waɗannan al'amuran wani adadi na lokaci da suke tahowa.
a wani adadi na lokaci
Saboda haka tafiyar da ake ciki gaba ɗayanta tafiya ce wadda sauƙi ne ya zo ga Kanawa da duk wanda yake harkar kasuwanci a nan Kano da makwabtanmu a cikin Najeriya da makwabtanmu a ƙasashen ƙetare.
Yaya karɓuwar al'amarin?
Alhamdulillah, sabon abu ne kamar yadda muka sani, in a sabon abu ya zo mutane ma su gane shi. Shi yasa ba ma gajiya, ba ma ƙasa gwiwa, muke ta bayanin kullum, muke nanatawa. Alhamdulillah, waɗansu sukan zo. Bayan na yi wata hira kwanan baya, mata sun zo, da na faɗa matan aure cewa su ma za su iya, kuma da suka zo na nusar da su, na ce to ai al'amarin mai sauƙin gaske ne, domin su suna mamaki ya za su. Na faɗa musu ana ƙungiya. Na ce lokacin da Allah ya ara min lokaci na yi kwamishinan ciniki, na yi wannan cewa ƙungiyar mata, ka ɗauko mutum 250 ka musu ƙato ƙungiya guda ɗaya, to za su iya harhaɗuwa har su iya yin kayan da kwantena za ta ɗauka zuwa wata ƙasar, su ma sun fitar da kaya kuma su samu kuɗin su kuɗin waje. Sannan kuma gwamnatin jiha za ta taimaka musu, ta za ta taimaka masa, taimaka musu. Akwai hukumomi da dama da suke ba da gudunmawa irin wannan al'amarin su wanzu su sauƙaƙa. Saboda haka alherin da ke gaba ɗaya tafiyar da al'amuranmu kullum shi muke jan hankalin mutane, domin sabon abu ne ba a san shi ba, yanzu ake faɗa mutane. Amma abu ɗaya da ake nanatawa wanda mutum ba zai gaza fahimtar shi ba shine idan ka zo ta gare mu, kayanka ba sai ka bi sawunsu tashar jirgin ruwa a kowane ɓangaren ƙasar nan ba. Haka idan za ka fitar da su daga nan garin, daga Zawaciki inda tashar tamu ta Tsandawi take, daga nan gurin da kayan sun zo nan gurin, kai ba ma kai sai kayan sun zo ba, da ka zo aka saita da mutanenmu, mutanenmu za su kai hannunsu can a to da kayan ta wakilanka wanda za su yi aikin, mu kuma ta sa ido don mu tabbatar da abin ya bi ka'idar da ya kamata. Muna duk jami'an da suka dace na gwamnatin tarayya wanda suke gurinmu don sa ido su tabbatar da al'amuran sun gudana. Kamar yadda muke faɗa kuma 'yan kasuwa, idan aka yi abin nan a Kano, to muna samun matasa da suke ƙara samun abin yi. Yanzu matasa mu banda dako da lodi da sauransu ba sa nan, amma yanzu sakamakon abin da muka fara, matasan mu sun samu ƙarin aikin yi na yadda za a faɗaɗa musu su zama na su ne suka ƙwarance ma a saka kayan a cikin kwantena, sannan yadda ake gyara kayan kafin a sa a kwantena, da kuma ƙarin masana'antu na su sarrafa abin nan a yi shi a nan, ba a ɗauke shi a yadda yake a fitar da shi wajen gaba ɗaya ba, ko a ɗauke shi haka a kai shi Fatakwal ko Lagos wanda sun riga sun yi masana'antu a can. Yaran mu nan ba sa samun wannan aikin saboda tsawon lokaci da aka yi tashar jirgin ruwa tana can, sai a ɗauki kayan a motoci buɗaɗɗu a tafi a kai can, su kuma su yi ta aiki, matasan sun samu aiki, a yi ta cin gajiyar abin da aka sarrafa. Kamar yadda muka sani, in aka sarrafa abu ana samun abin da ake kira shi abin da ake so a yi.
Asalin abin da aka abin da zai ragu.
Sannan kuma akwai abin da yake Yau wanda zai ragu, wanda zai zama waste ne ko ya zama by product.
Kamar yadda in mace ta yi tuwo a cikin gida za a iya cewa an samu kanzo daga baya.
Kuma ka san tasirin kanzo ga wanda suka san shi idan har zai yawa.
Za a je
Saboda haka abin da kenan alherin da kenan ga Kano, kuma gwamnati samu ƙarin kuɗin shiga, saboda yanzu maimakon a ce kayan nan da aka fitar da su waje an fitar da su da sunan jihar Lagos, za a fitar da su a sunan jihar Kano. Saboda gwamnatin Kano za ta samu kuɗin shiga, ƙananan hukumomi za su samu kuɗin shiga, matasanmu da aka ƙara faɗaɗawa, sannan masana'antunmu za su haɓaka, domin duk abin da aka yi shi a nan aka aika shi daga nan ko ina a duniya, Aka san za a san daga Kano ne, ba a ce a'a daga Lagos ko Fatakwal ba ne. Sannan gyaran da za a yi ɗin nan ba ɗan ƙaramin abu ne muna yi.
To Kawo yanzu, lura da cewa ganar da matasa cewa ga wata dama, ga yadda al'amura suke, abu ne mai ɗan wahala wani lokacin. Kawo yanzu kana ganin matasa sun iya fahimtar ina aka dosa kuma yaya abin yake ga kuma hanyar da za a bi?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, suna fahimta. Muna kuma ganawa da su hawa-hawa, muna faɗa musu matuƙar matashi bai zama ɗan ƙwaya ba, ya zama a nitse, da ka zo kana magana da shi kaga fuskar su, kaga bakin su, kaga inda yake, ka san cewa wannan ba ɗan ƙwaya ba ne, to yana da abin yi tattare da mu. Kuma yadda muke saita al'amuran muna, tunda Allah ya ara mu lokaci ma na yi shugaban cibiyar ciniki, masana'antu, ma'adanai da al'amarin gona ta Kano, KACCIMA. Wannan ya sa muna da faɗi na sanayya na mutanen da ya kamata a jawo su, a yi haɗin gwiwa da su domin kowa ya amfana. Kuma wannan shine muke yi kullum, shi yasa kullum muke yayata kiran dan amfanin kowa. Dan kada dan ƙungiya, to ka san cewa amfanin ƙungiya fa shine na riƙe hannunka ka riƙe nawa, mu haɗu da wani da wance, mu zo mu yi abin da zai sa mu gudu tare mu tsira tare.
Mu tsira tare.
Saboda haka matasa suna fahimta sannan a hankali. Kuma damammakin da ake ɗin shi yasa yake haɗin gwiwa da mu da gwamnatin jiha da na ƙananan hukumi da kuma gwamnatin tarayya da kuma waɗannan ƙungiyoyi namu na KACCIMA da sauransu, da masu misali akwai masu fitar da riɗi, akwai ƙungiyar su muna haɗin gwiwa da su, da masu fitar da citta, duk muna haɗin gwiwa da waɗannan da kuma a nan ake gyara a komai.
Kuma ka ce a nan ake gyarawa, shirya yadda za a saka cikin kwantena.
Duk gaba ɗaya, da shugabannin kasuwanni musamman na Dawanau, muna kai kawo tare da su na yadda za a samu mafita. Kar waɗansu su ji ban faɗe su ba, in ce Dawanau da sauran kasuwanni.
To idan ka lura, matasa yanzu kusan an raja abin da ya shafi harkokin kasuwanci na ko kuma harkar kuɗi na crypto wanda ake nema ta kafar intanet. Wane kira za ka yi dangane da wayarwa matasanmu kai abin da ya shafi kasuwanci na ido da ido?
Alhamdulillah, waɗannan al'amura da ake ruɗa mu a cikinsu wanda da dama suke ƙona hannunsu, wato sukan yi asara, mu kiyaye su don Allah. Mu sa ido a kan al'amarin da yake na zahiri. Matasa za su iya haɗuwa su ce yau noman riɗi za mu yi ko sayar riɗi za mu yi ko za mu ƙoƙarin mai kaza mai kaza. Dan suka kawo ziyara gurinmu za su ga abin da za su iya yi. Ɗaiɗaikun su watakila ba su da ƙarfin yin abu, amma a ƙungiyance, ƙungiyar nan wa shi wannan jami'in haɗa kai da ake yi na cooperative, a za a iya yin ƙungiya guda ɗaya mai mutum 250. Ba ta za a 250 su haɗu su kasa iya yin wani taɓuka wani al'amari. Banda nasu kuɗin na ajihunsu da abin da za su zo da shi na amfani da ƙarfin jikinsu, akwai gudunmawa da take dole ce ƙananan hukumomi su bayar, gwamnatin jiha ta bayar da kuma gwamnatin tarayya. Akwai ma tallafi da ake bayarwa, kamar mai girma Alhaji Aliko Dangote, akwai haɗin gwiwa da ya yi da bankin industry. Wannan banki da aka yi haɗin gwiwa da shi, bankin masana'antu, ya haɗe kuɗi ya bayar.
Wato bankin masana'antu.
Ba zan manta ba, lokacin da yana kwamishina ma ya bayar da biliyan 2.5 cewa gwamnatin jiha ta ba da kamar haka a haɗin gwiwa, duk wanda ya zo a bashi tallafi irin wannan hukumomi da ƙananan 'yan kasuwa. Saboda haka damammakin da suke nan gurin a gurin matashi ba kaɗan ba ne. Al'amari na irin crypto, ba zan yi magana mai tsawo a kansu ba, amma duk musulmi ya riƙa bincike akan kowane mataki zai taka, ya san cewa wannan abin da zai halal ne ko haram ne. Domin yayin da ka fada inda ramin da zaka iya kona hannunka kai asara, ka kiyaye. Amma duk wani abu da zai taimaka wa al'umma kai ka samu kuɗi, ba kamata san daga inda samu kuɗin ba, kuma ka ji wani yayi asara irin wannan al'amarin, da Allah mu kiyaye su, mu ba da himma akan yin abin da ƴan uwanmu da iyayenmu da wanda muke tare da su za su amfana. Wannan shine gudun mu tare da tsiran mu tare. Idan kai arziki kai kadai mai tarin yawa, maƙwabtanka suna cikin yunwa da wahala, ka san ba abin da zaka rasa a wannan, sai dai kamar da mai infiraji din ya faɗa, sai dai mutanen da suke mai shawara da su da ɓarawo shawara su ɗaya. Kuma kamar yadda muka sani, a wannan gabar da ake ciki ta larura, mafi yawan kyasa-kisai da suke kotuna na cin amana ne, batun kuɗi ne da sata. Allah ya sauke.
Ka yi magana dangane da abin da ya shafi mutane su yi ƙungiya domin ganin yaya za a yi su fitar da wani abu. Kuna da tunanin sama wa mutane kamar wakilai na ƙasashen waje waɗanda suke iya siyan waɗannan abubuwan da za a iya fitarwa daga Najeriya?
Alhamdulillah.
Misali yanzu, sai wasu su ce to sun saurare ka, ga su sun zo sun haɗu suna da buhun riɗi, mu ce buhun riɗi 100, suna so su fitar ƙasar waje, yaya za su yi?
Alhamdulillah, ana haɗa su da waɗanda suke su ne suke sayan riɗin, su suke fitarwa. Akwai wanda shi abin da yake da shi bai isa a ce ma ya zo ya iya fitarwa ba, saboda haka sai dai a haɗa shi da wanda suke su suke saya ɗin, sai su saya a gurinsu. Musamman zoɓo, muna samun mutane da suke kira da yawa. Na riɗin ma muka samu wanda suke kira su ce suna da buhu kaza, wanda wani lokacin tan 1 ne ko tan 2 ne ma ko tan 3, wanda ƙarancin abu da aka fitar da shi shine tan 18 a ƙaramar kwantena. In Za ka ɗauki da babban kwantena tan 28 zuwa 30. Saboda haka wannan dama, kamar da na faɗa cewa haɗin gwiwa da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da hukumomi da suke na gwamnatoci da suke taimakawa kasuwanci, kamar a Kano akwai Kano Invest, da kuma cibiyoyi irin na ciniki KACCIMA, da kuma ƙungiyoyi irin na masu riɗin da masu fitar da kaza da masu fitar da kaza. Akwai ƙungiyoyi na masu fitar da kayan da ba mai ba, ba man fetur ba. Saboda haka ta waɗannan muke har haɗawa, duk wanda ya zo da wani bincike mu ce ga wanda za ka samu, kuma Allah ya yarda in ka same shi muna haɗa ka da shi. Yanzu ne ma kusan satin da ya wuce ne muka buɗe ofis don sauƙaƙa yin hakan, yadda idan kana bugawa yanzu lambobin da muke yayatawa, in aka buga za a ɗauki namba, za a haɗa mutum wancan da ya kamata su kira shi, za su kira shi, sai su ci gaba da abin su, an wuce.
Muna wani zamani mai wahalar gaske ta yadda 'yan damfara suna da hanyoyin da suke bi su damfari mutane. Idan aka yi maganar waya, wani zai ga cewa ya fi gane a samu wakili. Idan mutum ya zo ofishinku, akwai ofishi ne na musamman wanda zai iya tabbatarwa da cewa ga wanda zan baiwa kayana, ga wanda zai cinikayya da shi?
To alhamdulillah, mu Mu abin da muke da shi mun kira shi information desk, wato guri ne na sanarwa.
da wayar da kai.
In kana da bincike ka zo a bincike, a taimaka ma a sanar da kai, sannan a haɗa ka da wanda ya dace. Sannan daga cikin abin da ake faɗa wa mutane shine wanda aka haɗa ka da shi, kai da shi ne. Mun yarda amintacce ne, amma ku bi ƙa'idojin ciniki. Mu ba ma ciki, ba mu da responsibility. Kawai mun sanar da kai ne don a sauƙaƙa maka. In ka je can kai za ka sa price ɗinka, yadda za ku biya, yadda za a yi kaya suna tsakaninku. Idan ba ka da ido a kai, ka samu ƙwararru, don kar ka je ka ba da kaya ba a biya ka ba, ka ɗauka yana kanmu.
Amma kuna da ƙwararru da za ku iya haɗa mutane da su?
Akan sha'anin da muke yi muna da ƙwararru. In ka zo za su ce maka ga yadda ake fitar da kaya, ga yadda ake shigo da su. Wannan kawai za su yi maka. Batun sayan kaya, mu ce ma ga price ko ga kaza, a'a, ga mai saya, kai da kake son ka sayar, ga mai saya, an ba shi nan baka. In ya kira ka ga yadda za a yi, ko kuma kai ka kira shi. In ka kira shi kuma tsakaninku ne, mu ba mu da nauyi, mun haɗa ka da shi ne tunda baka da wannan idan. Abin da ake bi na ka'idar kasuwa ka bi, kar ka je ka ba da kaya ba biya ka ba ka zo gurin mu.
To madalla, masu sauraro, abin da ya sauka kenan a tattaunawar tamu da Alhaji Ahmed Rabi'u, manajan darakta na Dala Inland Dry Port, wato tashar tsandauri ta Dala Inland Dry Port. Muna fata an amfana, kuma za a yi ƙoƙari a garzaya domin a ga hanyoyin da za a bi a dama da kowa da kowa a harkokin kasuwanci. Muna godiya.
To alhamdulillah, kan nakan so na ƙara na ce Allah ya sa albarka wannan abu da muka yi da kuma wannan gidan rediyo da ku duk gaba ɗaya, Allah ya sa muku albarka. Wanda ya asasa Allah ya sa alkhairi, ya biya shi a ibada. Kuma na ƙara da mu ci gaba da addu'a wannan kwanaki na alfarma, da musamman Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kullaha wa ajirna min khizyi dunya wa azabal akhirah wa tawaffana muslimina alhiqna bis salihin. Akan wannan gaba da muke ciki, Allah cikin amincin sa ya jibanci lamarin mu, ya kare mu daga dukkan abin ki, ya sa mu zauna lafiya a ƙasar mu, ya ƙara mana arziki, mu kyautata, shugaban mu su ji tsoron Allah su kiyaye mu, kuma biya mu ma mu kyautata mu zauna lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.